بسم الله لا يسوق الخير إلا الله، بسم الله لا يصرف السوء إلا الله، بسم الله ما كان من نعمة فمن الله، بسم الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku. Ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne wanda aka tsara shi musamman don a farfado da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, har ila yau muna wannan gari mai albarka, makaranta mai albarka, makaranta na Nana Fatima Umar, inda za mu leƙa, mu yi tattake mu leƙa wannan tsari da aka fara na musamman, tsari na tsangaya amma kuma a zamanance a wannan makaranta mai albarka. Kafin mu fada da zurfi, zan so kowanne daga cikin manyan malamanmu, kamar yadda za ku gani muna tare da malaman, muna tare da ɗaliban. Abinda na manta ban gaya muku ba shine wannan makaranta tana ƙarƙashin wani mu'assasa ne a nan makarantar na Nana Fatima Umar. Mu'assasa ne wanda aka yi shi musamman don marayu, don a taimakawa rayuwansu, a taimakawa karatunsu. Har ila yau wannan tsangaya an zaɓo marayu ne wanda aka sa su a ƙarƙashin wannan don su haddace Alƙur'ani a cikin shekara guda. Kar in cika ku in gaya muku komi da komi. Kafin mu faɗa dai, zan so kowanne daga cikin malamansu ya gabatar da kanshi kafin su ma ɗaliban su gabatar da kansu. Malam, za mu so ka gaya mana sunanka.
Sunana Amiru Abbas.
Masha Allah, Malam Amir, muna farin cikin kasancewa tare da kai kuma muna yi maka maraba da zuwa.
Na'am, assalamu alaikum. Sunana Abdulmajid Yahya.
To Malam Abdulmajid, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai kuma muna yi maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ashir Aliyu.
To Malam Muhammad, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai kuma muna yi maka maraba da zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, su ma ɗaliban zan so ku gaya mana sunayenku. Zan fara ta ɓangaren maza. Malam, bismillah.
Sunana Kabir Abdullah. Sunana Alamin Ismail.
To masha Allah, dukkan ku muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna yi muku maraba da zuwa. Zan koma ɓangaren hagu inda mata ne ke ta nan. Malama, zan fara daga gare ki, gaya mana sunanki. Malama Aisha, kima muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Fatima Suleiman.
To masha Allah. Dukkanku muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna yi muku maraba da zuwa. Haka kuma masu kallon mu a gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku kuma muna yi muku maraba da zuwa. Kamar yadda na faɗa, wannan makaranta da kuke gani tsangaya ne aka fitar da shi a zamanance, inda aka zaƙulo marayu kuma masu hazaƙa inda za su yi haddan Ƙur'ani a ƙasa da ko kuma a cikin shekara guda. Kafin in ci gaba da surutu, bari in gayyaci Malam Amir, wanda shine shugaban wannan tsangaya, ya yi mana bayanin yadda aka samu wannan tsangaya da kuma yadda ake tafiyar da al'amuran wannan tsangaya. Malam Amir, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko dai wannan tsangaya a asali ta samo asali ne daga shi mu'assis na wannan mu'assasa, to shugaba na wannan cibiya mai albarka ta Nana Fatima Umar Foundation, wato Alhaji Umar Mala. Shine a cikin tarukan da ake yi na lokaci bayan lokaci a wannan mu'assasa ya kawo shawara, ya ce shi ina neman goyon baya, ina ganin me zai hana a samu yara marayu waɗanda za a zo a keɓance su a wani Guri daga cikin wannan makaranta wanda za su haddace Ƙur'ani a cikin shekara ɗaya. Duka kowa ya yaba da wannan fikira kuma aka aminta da ita. Wannan zama an yi shi ne a 15 ga watan Janairu na wannan sabon shekara da muke ciki ta Turawa 2014. Sannan kuma aka ƙaddamar da wannan abun a 20 ga wata na watan na Janairu. Aka zo aka ba malamai dama, aka ce su je, kowane malami ya duba wani maraya da ya san yana hazaƙa daga cikin azuzuwansu. Sai aka zaɓo yara, aka zaɓo yara kamar da kuke gani, ga su ne waɗanda aka zaɓo aka kawo bayan an tabbatar da insha Allah za su iya. An fara wannan karatu 22 ga wata na Janairu, saboda an yi abun bi da bi ba tare da an yi jinkiri ba, saboda aikin alkhairi ba a son a jinkirta shi. To yanzu insha Allah muna kusan wata na, mun shiga wata na shida kenan, ba mu da kaiwa ya cika shida ɗin ba, tunda mun fara a Januwari 22, yanzu kuma muna wata na June, watan shida kenan da fara wannan karatu. Insha Allah mun samu nasarori insha Allah a tun farko daga farawa, duk da yake an ɗauki yara kusan 15 ne, amma yanzu ga su ba su kai haka ɗin ba, saboda dama hadda Ƙur'ani falala ce daga Allah. Ba lallai ba ne dan an ce ka zo ka yi hadda Ƙur'ani a ce za ka iya gamawa. Dole za ana tafiya ne, wasu wani za ga kasala ko kuma wasu abubuwa su kama da haka sun biyo baya. Wannan kenan dai a taƙaice.
To masha Allah, bare ma muna fata insha Allahu dukkan su waɗanda suke nan su iya idarwa bi idnillahi ta'ala.
Insha Allah.
Abinda malam ya manta ko kuma in ce bai faɗa ba shine shi kan shi malam wanda shine shugaban wannan tsangaya, saboda mahimmanci da kuma ƙuduri irin na mai wannan mu'assasa ɗin, kamar yadda malam ya ambata, Alhaji Umar Malam, mutum ne wanda yake da kishin marayu, wanda yake son ya ga an taimaka wa marayu, kuma abin da yake yi kenan, wanda shi ya sa da ya samu wannan fikira na cewan a ware wasu marayu su zo su yi karatu, aka yi tattaki har zuwa jihar Zamfara, aka tsamo Malam Amir daga wannan gari mai albarka na Zamfara, aka kawo shi nan garin Kaduna don ya jagoranci wannan tafiya na tsangaya, saboda a samu a yi tafiya mai kyau bi'idhnillah. Wannan makaranta dai, kamar yadda kullum nake gaya muku, makaranta ne wanda ya shafi ɓangaren boko da ɓangaren islamiyya da sauransu, wanda yake ƙarƙashin wannan mu'assasa na Nana Fatima Umar. Kuma wannan musamman aka yi shi saboda marayu. Shi kanshi mu'assasa ɗin da makarantar musamman don marayu aka yi. Har ila yau ba a gajiya ba, aka ware wannan tsangaya don a taso da yara waɗanda suke da haddan Alƙur'ani. Gaskiya wannan abu ne mai ƙayatarwa sosai, abu ne mai mahimmanci sosai, saboda ba wai ba sa karatun Alƙur'anin ba ne a ɓangaren bokon da suke a ƙarƙashin wannan makaranta, sai dai ganin yana da mahimmanci su ma a keɓance su, a yi musu abu na musamman, ganin su marayu ne, sannan kuma aka haɗa su da abin da ya fi kowane abu alkhairi, wanda shine Alƙur'ani. Gaskiya wannan abu ne wanda ba kowane maraya ba ne zai samu irin wannan gatan. Muna fata kamar yadda aka yi musu wannan tunani, kamar yadda kuma ake aiwatar da wannan abu a kansu, muna fata wannan abu mu ga tasirin shi a rayuwansu har ila yau, kuma muna fata mu ga su ma sun amfanar da al'umma da irin wannan amfani da aka ba su. Alhaji Umar Mala, ba abin da za mu ce maka, ina cin albasa da bakin, zan ari bakin waɗannan marayu in ci musu albasa, haka kuma zan ari bakin al'ummar musulmi gaba ɗaya, don wannan abun a yi maka godiya ne ƙwarai da gaske. Mun san a kanka kake yi, lahiranka kake yi, amma dole mu yi maka godiya saboda ganin akwai al'ummar musulmi da suke da daman su yi haka, waɗanda ba su mai da hankalinsu a kan irin wannan ba. Mu nuna maka godiya, mu nuna maka, mu ƙara maka ƙarfin gwiwa. Ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya kyautata maka niyyarka kamar yadda kake fama da waɗannan marayu a nan duniya. Allah kuma ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi fama da kai a ranar gobe kiyama a Aljannatul Firdausi, ka kasance tare da shi maƙota bi iznillahi ta'ala. Allah ya cika maka dukkanin burake-burakenka. Malam, Zan sake komawa gare ka, muna so ka ɗan yi mana bayanin yanda hadda yake gudana a wannan makaranta. Da aka ce tsangaya, tsari na tsangaya aka ɗauko aka kawo, kamar yadda mutane za su ga wannan building ɗin a haka dai bai yi kama da tsangaya ba. Idan da za mu zaga da ku, mu jujjuya da ku ko ina mu gani, nan masallaci ne na mata inda suke sallah, a nan kuma yaran suke hadda. Idan kuka juya, ga wani ƙatoton TV wanda ban taɓa ganin irin shi a makarantun tsangaya ba, da kuma dai sauran kayan abin jin daɗi, ga firij da sauransu. Na ga kuma yaran har abinci ake basu, abinci mai inganci, wanda a gidajen iya 'ya'ya masu gata ma ban ga ana basu irin wayannan abincin ba. So ina so malam da bakin shi ya yi mana bayanin tsarin da ake bi na hadda, da kuma wani me dalilin da yasa ake ba su abinci, kuma an ce tsangaya amma kuma gashi nan wurin dai bai yi kama da, ga AC ga sauransu, bai yi kama da tsangaya ba. Shin tsarin tsangayan ake bi ko kuma dai yaya ne?
To, assalamu alaikum, alhamdulillah. Kamar da ne bayani farko dai, shi asalin mu'assis na wannan, shugaba kenan, jigo, jagora, jagaba, Alhaji Umar Mala, shi ya assasa wannan wuri, sannan kuma yake ci gaba da taimakawa marayu. Akan haka din ne asalin tsangawa da muka sani idan na zamanin da can, kamar makarantun allo, yara ne suke zuwa sai sun je sun nemo abinci sun ci, sannan su dawo su yi karatu. Amma a wannan yara shi ya ɗauki nauyin cewa dukkan abin da za su ci da abin da za su sha, hatta wannan uniform da kike gani a jikinsu, kuma duka sallah ta kama ana kyauta musu, ana musu ɗinke-ɗinken sallah da iyayensu, ba don komai ba saboda don su jaɗi. Aka zo aka ga ina ya kamata a yi karatu, aka ce bari a zo nan cikin wannan masallaci, aka AC, sannan aka kawo dispenser ta ruwa, ana kawo ruwan sanyi, ana kawo musu shayi, ana kawo musu abinci, shinkafa da nama kullum.
Sai da shayi.
Sannan kuma wannan ƙatuwar TV da ke gani, lokacin da muke ta istiraha, ana dan dama karatu dai rai dangin goro ne, yana kosawa. Na lokacin da aka ɗan gaji da karatu, ana dan son a huta, to ana connecting din shi, sai a kunna musu musabaka da nishatat, sai su dinga ji domin su dan samu kewa haka, saboda yaro dole yana buƙatar abin da zai dan ɗebe hankalin shi. To kamar haka dai kenan insha Allah. Sannan dangane da abin da ya shafi yadda muke karatun da ga sunan, in kin duba kowa na da Qur'ani, sabanin irin waccan tsanga da ake ana rubuta ne akan allo. To yanzu kuma yanayin abubuwa, zamani ya zo, ba a mushafi ake karatun ba akan allo ba. Kowane daga cikin suna da nashi Qur'ani da ake karatu ana ƙara mai. Farko abin da aka tsara shine za a samu kamar mustawa uku ne na ɗalibai. Na farko a samu waɗanda dama sun ɗan fara karatu a wani wuri, musamman dama nan suka Islamiyya, suna da background.
Suna da background.
To za a zo da su waɗannan. Su abin da ake buƙata akalla kullum in zai yi su samu ko da shafi 2 su yi na Ƙur'ani kullum. Wanda kuma kashi na biyu su ne waɗanda su kuma suna da huruf, ma'ana suna tarkizi na huruf, sun ɗan san me aka ce huruful hija'iyya, suna iya ɗan tada baki amma ba sosai ba. Su kuma akalla kullum ba su yi shafi ɗaya hadda mai kyau, sai sun haddace, sannan kuma a ba su ɗaya su je da shi gida, gobe su dawo da shi. Sannan kashi na uku su ne waɗanda ba su fara karatun ba aslan. To irin su su ma akwai, an zo da su. Su kuma sai da aka zo aka samu wata 3 ana tarkizi su akan huruf. Bayan sun san huruf suka ita da baki, sannan aka ci gaba dora masu hadda. Su ne suke da izu 3 yanzu a haka, yanzu haka insha Allah. To yanzu sannu sannu da ma Qur'ani ƙwaƙwalwa kamar danko yake, sannu sannu kana ƙara tafiya kwakwalwarka tana buɗawa. Waɗancan waɗanda ake tunanin su samu shafi 2, wasu daga cikinsu suna samun shafi 3, wataran 4, wataran 5. Ƙur'ani wani lokaci kamar tudu da gangara ne, wani wuri akwai tauri, wani wuri akwai taushi. To inda yake da taushi din sai ga mutum ya ɗiba da yawa sosai, inda yake da ɗan tauri kuma sai a bi sannu sannu, saboda ana son a samu hifdhul mutqin, a samu hadda wacce take mai ƙarfi mai kuma ƙwari ke. Wannan kenan akan yadda muke gabatar da karatu insha Allah.
Malam yana bayani, abin da ya ɗauki hankalina shine wannan tsari da aka kawo wannan makaranta na modern tsangaya zan ce, don gaskiya ba za ka haɗa shi da tsangayun da muka saba gani wanda yawancin malamanmu irin karatun da suka yi kenan ba.
Saboda haka ni a ganina wannan tsari ne da ya kamata mu koya, saboda akwai wasu abubuwan da idan an haɗa ma yaro, sai kaga a dai irin zamanin da muke ciki, sai kaga ya bashi ƙarfin gwiwa, ya bashi himma na kula da ba wannan abun muhimmanci a maimakon yadda muka saba. Ba wai ina sukar wancan tsarin ba, sai dai ina so in nuna mana duniya ya yi ya zagaya, ya juya, ya koma. Akwai abubuwan da idan wai in kiɗa ya canza, rawa ma ya kamata ya canza. Ina kira ga wasu malamai a waje, malaman tsangaya, su duba irin waɗannan tsarin, su yi reviewing. Kaga ko uniform da aka ba wa yaran nan kuma a makarantar tsangaya abu ne mai ƙayatarwa. Su kansu yaran za su ji an yi musu wani abu daban da aka saba yi. Ga ƙur'anai suna riƙe da shi, ga kuma irin wasu abubuwa masu mahimmanci da ake basu waɗanda yake ƙara ƙayatar musu da abun. Saboda haka malaman tsangaya, ina so ku yi reviewing tsarin da ake bi na tsangaya, watakila yaran za su ɗauki abin da mahimmanci. Idan ka duba almajiranmu a yau, shin karatun suke yi da gaske? Tabbas akwai masu yin karatun da gaske, amma kuma akwai waɗanda gaskiya ba karatun ake yi ba. Malamai, sai ku duba me ya kamata mu kawo, me za mu shigo da shi. Haka ake so a ga koyaushe kana kawo wani sabon abu, sai ka ga waɗanda kake yi don su abin ya fi yin armashi kuma ya fi ƙayatar da su. Zan koma kan Malam Abdulmajid. Ka kasance malami da yake karantarwa a cikin wannan tsangaya mai albarka. Daga lokacin da aka fara zuwa yanzu, wani abu za ka iya ce mana game da wannan tsangaya ɗin?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai zan ce gaskiya akwai ci gaba sosai, saboda akwai wanda muka fara karatu da su wanda ba su iya haɗa baki ba, kamar wanda suke izu 3 kenan. To gaskiya da aka samu lokaci aka ba su, aka musu tarkiza akan huruf, to gaskiya yanzu an samu ci gaba sosai akan karatu. Sannan kuma akwai wanda za ka ga yanzu sun haɗa izu 9, akwai mai 8, akwai wanda suka haɗa 15 da kuma 20. Ga akwai ci gaba sosai. Sannan kuma muna kula da ɓangaren muraja'ansu sosai, saboda da an dawo sallar azahar ana ba su lokaci tun daga bayan sallar azahar zuwa la'asar suna yin musaffa tsakaninsu, wanda suke tafiya kamar kai ɗaya haka, ana sa su musaffa. Sannan kuma duk ƙarshen sati ana musu kamar musabaka haka, internal musabaka tsakaninsu haka. Kuma muna ba su shawarwari dangane da shi falalan Alƙur'ani, domin duk wanda ya haddace Alƙur'ani akwai falalan da zai samu a duniya da kuma lahira. Shine abin da muke.
Masha Allah, masha Allah. Malam Muhammad, zan koma gare ka. Me za ka gaya mana akan wani irin himma kake ganin yaran suna yi akan wannan karatu da aka ɗaura su, kuma shin suna taimaka muku a cimma burin wannan manufa, ko kuma kana ganin suna ba ku wahala?
To alhamdulillah, wannan kaɗai abu ne da zai sa mutum farin ciki. Kusan za a iya cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Waɗanda ake yi domin su sun sani, in fact sun ma san mahimmancin abun gare su, har ya sa suka riƙe abin da mahimmanci. Dama abin biyu ne, da shi mai bayarwa da mai karɓa. A kasa ya kasance mai bayarwa yana da niyyan bayarwa, shi kuma wanda ake bashi ya san mahimmancin abin da ake bashi kuma ya riƙe shi da mahimmanci. To alhamdulillah, nan sai aka samu duka kowanne ba wasa yake yi ba. Mai bayarwan yana bayarwa ba tare da ya ji tsoron ko meye ba, kamar yadda wani yake cewa a je wurin Annabi Muhammad fa innahu yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqr. To haka shi ma wannan. To su kuma masu bayarwan su ma alhamdulillah, masu karɓan su ma alhamdulillah sun riƙe abin da mahimmanci, so an samu balance kenan. Alhamdulillah. A gurguje zan tambayi mutum ɗaya daga cikin maza da mutum ɗaya daga cikin mata ta gaya mana ko kuma ya gaya mana da aka ce shi an zaɓo shi a cikin wannan tsari na tsangaya ya ji. Zan Firdausi, za ki iya gaya mana da aka ce an zaƙulo ki, an zaɓo ki a cikin dubunnan mutanen da suke ajinku, sai aka ce ke kina cikin waɗanda za su kasance cikin wannan tsari na tsangaya. Gashi kuma tsangaya ba irin tsangaya mai wahala da muka saba gani ba. Yaya kika ji? Tsangaya mai gata ma, tsangaya mai daɗi. Yaya kika ji a ranki?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, saboda na duba duk sauran ba a zaɓo su ba, ni kaɗai aka zaɓo, ni kaɗai na fi cancanta. Insha Allah zan yi abin da ya
A gurguje, tun da karatun Ƙur'ani ne wanda na san ni na imani ina so in ji, kuma da kuke gida na san za ku so, ba za ku so a ce an tashi a nan ba mu ji karatun Ƙur'ani ba. Saboda haka zan so wani daga cikinsu a cikin maza ya karanta mana ayoyi ko da biyar ne a cikin Alƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى، ذو مرة فاستوى، وهو بالأفق الأعلى، ثم دنا فتدلى، فكان قاب قوسين أو أدنى.
Masha Allah.
فأوحى إلى عبده ما أوحى، ما كذب الفؤاد ما رأى.
Masha Allah.
أفتمارونه على ما يرى.
Da ba don lokaci ba, da sai mu barka kai ta karatu, kai ta karatu. To Allah ya maka albarka. Allah kuma ya sa mu zo wani lokaci mu ji saura maka izu ɗaya kawai ka sauke bi iznillahi ta'ala. Yana daga cikin waɗanda ba su da experience sosai, kamar yadda na samu labari. Ganin irin karatun da yake yanzu, gaskiya za mu ce akwai improvement sosai a karatun shi. To alhamdulillahi. Za mu koma ɓangaren mata. Fatima, ki karanta mana wasu ayoyi kaɗan daga cikin ayoyin Ƙur'ani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فاطر السماوات والأرض، جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرؤكم فيه، ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. له مقاليد السماوات والأرض، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر، إنه بكل شيء عليم. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. كبر على المشركين ما تدعوهم إليه. الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب.
Hasbuki. Masha Allah. Da akwai lokaci da mun yi ta ji wannan karatu, ga natsuwa, ga tajwidi, masha Allah. Allahu yubarik fikum jami'an. Allah ya sa muku albarka, kuma Allah ya sa wata rana, Malam Amir, ba wannan shine ƙarshen ziyarar da zamu kawo ba. Insha Allah wata rana ma za mu sake kawo ziyara, ko muna fata wani ziyarar da za mu sake kawo mu ji labarai ninkin waɗanda muka ji a yau, insha Allah, masu daɗi. To, da wannan nake cewa masu kallon mu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.